Wadda already na yi magana a kai a kwanakin baya, wanda nake magana da cewa ADC ɗin nan ƙarya ce, babu ita. ADC ba jam'iyya ba ce aka ɗauko don nasara ko don a adawa, ba jam'iyya ba ce. ADC jam'iyya ce wadda wasu suka ƙirƙira don su diverting ɗin hankalin talakawa da al'ummar gari, don su cimma wata manufa tasu, don kuma su taya tabbatar da cewa irin ADC, APC ta ci gaba da mulki a faɗin ƙasa baki ɗaya. Al'umma, ku sani cewa PDP guda ɗaya ce a Katsina State, tana Yakubu Lado. Yakubu Lado ɗan takararta na gwamna da sauran sanatocinmu da 'yan majalisu duka an yi tsaf an gama, babu wani hayaniya. Amma wannan abin da ake ƙoƙarin yi, idan ya yiwu, ina so in tabbatar ma al'ummar Katsina cewa so ya kamata a ɗauki mataki, bai kamata mu bar sa ba, saboda wannan abu ne na neman mai da mutane baya.
Honorable Ahmad Yusuf, gashi ka zo Mobile Media Crew a daidai wannan lokacin. Masu kallo za su ce me ke tafa da kai?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar da ka faɗi, sunana Honorable Ahmad Yusuf Daguma, ɗan ƙaramar hukumar Katsina kuma chairman na ƙungiyar Lado Sabon Shafi 2027, ɗan jam'iyyar PDP.
To, me ke tafa da kai Mobile Media Crew a daidai wannan lokacin?
So alhamdulillah, abin da ke tafe da ni abu ɗaya ne na zo in magana kan shi zuwa biyu. Na farko, ina so in yi magana akan wani abu da ke da wasu mutane suke so daga cikin mutanenmu waɗanda ke siyasa a jihar Katsina, wasu jigajigai a cikin jam'iyyar ADC suke so su je su ɗauko mana wata hayaniya, ko kuma in ce wata rigima, ko kuma wani tashin hankali da suke so su haddasa a cikin siyasar jihar Katsina, wadda already na yi magana a kai a kwanakin baya, wanda nake magana da cewa ADC ɗin nan ƙarya ce, babu ita. ADC ba jam'iyya ba ce aka ɗauko don nasara ko don a adawa, ba jam'iyya ba ce. ADC jam'iyya ce wadda wasu suka ƙirƙira don su diverting ɗin hankalin talakawa da al'ummar gari, don su cimma wata manufa tasu, don kuma su taya tabbatar da cewa irin ADC, APC ta ci gaba da mulki a faɗin ƙasa baki ɗaya. So wannan shi yasa ya ce bari zo in magana kan wani issue da ke faruwa. Akwai wasu jigajiganmu a nan cikin ƙaramar hukumar Katsina da sauran jiha baki ɗaya waɗanda ke cikin jam'iyyar ADC. Akwai mai girma Dr. Mustapha Muhammad Inuwa da irin su Ɗan Sadau da irin su Honorable Aminu Chindo daga nan cikin ƙaramar hukumar Katsina. Su ne suka je, ko kuma muke jin kishin kishin cewa suna niyyar ɗauko mana wata tafiya ta PDP a national level, za su kawo mana ita a nan cikin garin Katsina, su haddasa ma mutane matsala, ko kuma su ƙara rikita tunanin al'umma, su ƙara diverting ɗin brain ɗin mutane wanda already sun gama wancan wasa da hankalin mutane a cikin wancan jam'iyya ta ADC.
To, Honorable Ahmad, a matsayin ku na 'ya'yan jam'iyyar PDP, wasu za su ce ku abun gurin ku ba abun murna bane, wasu za su yi ƙara kawo muku jama'a daga ƙasa zuwa nan jiha.
Yes, abin murna ne, kuma muna so, kuma ci gaba ne a siyasance wa wani irin su kamar a ce sun shigo cikin tafiyar musu. Amma shigowar da suka yi ba shigowa ba ce wadda ta neman zaman lafiya ko kuma ta son ci gaba. Asali ma sun sani cewa duk jam'iyyar ma da ke cikin ƙasar nan, yana tabbatar muku cewa kila mun sani an gama yin primary election, an hidda 'yan takarkaru. So shigowar da suka yi a PDP yanzu, magana da ake ciki, sun ɗauko ta ta hannun hagu ba ta hannun dama ba. Sun ɗauko ta da niyyar su ma za su yi takara, kuma sun san cewa akwai ɗan takara, distinguished Sanata Yakubu Lado Ɗan Markici ne halattaccen ɗan takara a Katsina State duka, babu wata PDP ya PDP Yakubu Lado. Mun sani, kuma shi ke ɗawainiya da ita, kuma shi ke adawa wadda take tunkarar gwamnati, wadda gwamnati ma ta san da ita. A dama mun sani a jam'iyyar adawa a Katsina State PDP ce kawai. To sun ɗauko PDP wata kala don su haddasa hayaniya da hatsaniya da kuma rikita tunanin al'umma da diverting ɗin hankalin mutane, don su rasa ma ina aka dosa, don su tabbatar da cewa sun yi abin da mutane za su rasa menene ake shirin yi. Ƙarshe kaga wannan gwamnatin ta zo ta koma bisa ga mulki, wanda dama na yi magana a kai, na ce ba daidai ba ne ba. Kuma abin da aka yi a ADC wani abu ne wanda na san kai ne. Amma muna zargin cewa anya mutanen nan wanda su ne jagorori na ADC, anya mutanen nan ba kwangila ce ko kuma wani aiki ne suka ɗauko wa gwamnati ba don su zo su haddasa matsalu a cikin jam'iyyar da al'umma ke da kanta.
Na zo muka ta maganganu, abubuwa suka faru. Mu mun sani ADC ne da mu, amma mun ga abubuwan da tabbas hankalin mu ya bamu cewa wannan hidimar ba da gaske bane ba. Muna zargin cewa aiki ne aka ɗauko. To sai aka zo kuma aka yi haka, mu mun koma can wajen, mun ga cewa eh, wannan tafiya ta ADC ba da gaske ake ba, babu ma ADC, ƙarya ce. Mun ka zo muka shiga PDP. Bacin nan muka ga cewa ga yadda ake hidima ta arziki, inda ake hidima ta siyasa, inda ake niyyar tunkarar gwamnati don a tabbatar da cewa an kai ga nasara, an kau da wannan gwamnati mai mulki. So kuma still a'a, can sun gama aikin, an ga cewa can babu nasara, ko kuma ba su samu aikin da suke so, ko kuma sun yi aikin sun gama, shine suke ƙoƙarin su dawo cikin wannan tafiya ta PDP don su haddasa rigima, don su riƙe tunanin mutane. So ina so in jawo hankalin mutane, al'umma na Katsina, ku sani cewa a duk wanda ya zo maka da wani tsari na takara a cikin jam'iyyar PDP, wata PDP, mu dai mun san PDP, Yakubu Lado ɗan takara, ya zo mana da wani tsari wanda zai ce wai shine ɗan takara ta wani ɓangaren su samu Turaki kowaye. To mutanen nan ba ta ku suke ba, ba ta al'umma suke ba, aiki ne suke ƙoƙarin ɗaukowa. Abin da muke kallo muke ji, muna da tabbacin akwai yiwuwar haka in ta yiwu. To ya kamata al'umma ku sani cewa wa'annan mutanen ba ta ku suke ba, ta al'umma suke ba, ba abin da ke faruwa shi ke gabansu ba, a mafitar su suke kallo. Saboda babu yadda za a yi a zo jam'iyyar da ke zaune lafiya, jam'iyyar da ke tafiyar da al'amura cikin tsari, a zo kuma su haddasa mata rigima, su zo da niyyar za su yi takara ba su kama ba. In za su shigo takara, muna so, muna fatan a ce irin su, saboda kowa ya sani cewa a siyasa babu wanda ke so a ce an ragu, sai a karu. Kuma karuwa duk yadda ya shigo ana da wanda zai bashi, kuma na san zai iya gudu, zai bada gudunmawa. Amma a ce ka zo daga zuwa ka ce a za ka zo kai za ka takara, kuma ka san lokacin takara ya wuce, to wannan issue ne wanda mun sani cewa san kai ne da kuma wani abu da suka zo da shi manufa wadda kila ana zargi, kuma ba ma zargi bane ba, tunda in dai haka ta faru, to mun san tabbatar da cewa wannan aiki ne suka je suka ɗauko, kuma za su zo su da batin ɗan hankalin mutane. To in Allah da Allah ba zai ba su dama ba, kuma ba za mu bari ba. Za mu ci gaba da wayar kan mutane cewa su sani cewa duk wani wanda ya zo maka wani tsari irin wanda suka yi a can ADC, to kada wanda ya yarda. Al'umma ku sani cewa PDP guda ɗaya ce a Katsina State, tana Yakubu Lado. Yakubu Lado ɗan takararta na gwamna da sauran sanatocinmu da 'yan majalisu duka an yi tsaf an gama, babu wani hayaniya. Amma wannan abin da ake ƙoƙarin yi, idan ya yiwu, ina so in tabbatar ma al'ummar Katsina cewa so ya kamata a ɗauki mataki, bai kamata mu bar sa ba, saboda wannan abu ne na neman mai da mutane baya, saboda an ɗauko tsari wanda za a zo a kawar da wannan gwamnati, amma suna ƙoƙarin su shigo su rusa shi. Ta za a yi mutane da tunaninka da komi ba zai baka cewa wannan mutanen anya daga gaske suke, anya da al'umma suke, anya ta al'umma suke? Suna so in almani wannan dama in gaya mutane cewa akwai abin da muke zargi, ko kuma akwai abubuwan da suke shirin faruwa na shigowa jam'iyyar PDP na wasu mutane don su haddasa rikici da hayaniya. Muna fatan Allah kada ya ba su iko. In ma sun ƙoƙarin yi, insha Allahu ba za mu yarda ba. Al'umma ku sani cewa duk wanda ya zo muku na tsari na wata PDP ba ta Yakubu Lado ba, kada ku yarda da shi, kada ku hau kan wannan tsarin da za su zo muku da shi.